Malam, duk daman da Allah ya baka ka bauta mishi ko, to wallahi gata ce Allah ya maka. A kowanne sun rasa wannan dama. Ko ka san yanzu halin da ake ciki a wani yanki a Turkistan, a wani yanki ne da ke yankin Sin da wasu yankuna Sin, China kenan, da kuma wasu yankuna da suke yankin India, Hindu kenan. Yanzu ana hana musulmai sallah da azumi. Akwai masallatan da an rufe su, an ce ba za a yi sallah ba. Su wa'innan suna so su yi sallan nema, amma an ƙima a basu saboda ƙin addini. An kulle masallatai da dama a wannan yankuna, kuma duniya ta yi silent akan haka. Sannan kuma daga ƙarshe sai a ce musulmai su ne 'yan ta'adda. Daga ƙarshe sai a ce addinin musulunci yana tilasta mutane su bar wani addini su yi nashi. To da Allah, yanzu su ke tilasti yanzu? Ka kalla yanzu wani bidiyo nan da na gani da azumin nan, duka bidiyo da ga bai fi shekaran jiya ne, dukan musulmi suke ta yi kawai saboda laifinsu kawai sun ce su musulmai ne. Sannan akwai wani bidiyo da aka yada kwanaki wanda har mutanen Indiya suka fito, musulmansu suka yi ta zanga-zanga. Shine laifin mutanen, an kama su suna sallah a ɗan wani iyaka, suna sallah, CCTV kyamara ya ɗauke su suna sallah. Su uku ne haka, sai dai shiga ya musu limanci. Wallahi da aka kama su, aka fito da su, aka sa kowa ya kama kunnen shi, aka yi musu wulakanci da tijara. Sannan gunkin da ke wajen aka ce sai sun sumbanci gunkin sannan su wuce. To malam, wa'innan suna so masu bautawa Allah ba damar, kai kuma ga damar, ba wanda ya isa ya hana ka a Najeriya ka bautawa Allah, amma ka ki bautan Allah. Ba wanda ya isa ya hana ka ya tare ke ce ba za ka je tarawih ba, wanda ya isa ya tare ke ce ba za ka je tafsiri ba. Yanzu wa'inda suke rayuwa a wajen suna fa neman irin wannan damar da muke da su, wallahi ba su da shi. Masallatansu an kulle, in an ga kana sallah duka ne. Azumi da ƙarfi da yaji za a ce ka sha ruwa. Wannan ya faru shekarun baya. Amma kai yanzu Allah ya baka damar, amma kai watsi da damar. Kai baka san akwai dubbannan ƴan uwanka musulmi da suke faɗin duniya da irin wannan damar ta kuce musu ba? Ba a barin su su yi ibada. Kai yanzu wa yake hana ka ibada? Irin opportunity ma da muke da shi a Najeriya wajen bautan Allah ai ya wuce lissafi, ya wuce lissafi. Amma za ga mutane ne. To shine zaka ga a ayar gaba sai Allah ya ce ko ula'ika fi jannatin mukramun, wa'inda suke kula da wannan sallah suna cikin aljanna ana karrama su. To sai Allah ya wani magana a gaba, famalil ladzina kafaru qiblaka muhtiin. Wai me ya samu kafirai ne suke watsewa idan ka kira Allah kana so su zo zuwa ga samun rabo, sai su yi dama su yi hagu, su wawwatse su watse, kowa ya kama gabansa. Me ya same su ne? Me ya same su in an kira su su zo saurari maganan Allah kowa sai kama harkarsa? Akwai wanda ba abin da ya fasa a cikin wannan watan, ba abin da ya fasa. Duk abin da ka sani yana yi na sharri, wala ƙara su ma yayi, ƙara giya ma yayi. Wanda a wannan lokacin ya kamata a ce ko ba a rufe club da duk musulmi ya ƙaurace wa club, duk musulmi ya ƙaurace da duk wani abin da ba zai taimake shi ba wajen bin Allah. Da amma za ka ga a cikin wannan watan azumin wasu suke ƙara buɗe sabon shafi. Ai shine muka yi magana cewa kallar gwamnatin Kano da ta tashi sai ta ce duk gidan gala anwa an rufe. Bai kamata sauran jihohi su yi koyi da ita ba? To ba za su yi ba, saboda ba addini ba ne a gabansu. Abin da ya dame su mulkin su ne a gabansu. Sai sanda suka sauka su nuna su sun damu da addinin, ko sanda suka zo suna neman ƙuri'an mutane su nuna su masu addini ne, a zo a fara karanta Fatiha ana ƙarya mata kafana da wuya. Amma a yi wa addini hidima ba zai yiwu ba, a taimaki al'umma wajen bin Allah ba zai yiwu ba. To ya za ka bambanta jihar da za ka samu gwamnan musulmi ne, Mataimakinsa musulmi ne, 'yan majalisunsa musulmi ne, kuma ka ce wannan jihan kuma ba yi da bambanci jihar da gwamnanta arne ne, mataimakinsa arne ne, ba wani bambanci. Yadda ake shan giya a can haka ake shan giya a nan, yadda ake badala a can haka ake a nan. Wace dama ne Allah bai ba su ba? To shi yasa muke cewa duk lalacewar malamin addini ko mai addini, gwamma shi da yan giya da yan iskar na mutane. Famalin lazina kafaru qiblaka muhtiin. Yaya aka yi ne wa'innan kafirai suke watsewa anil yamini, ko su yi dama, wa anil shimali me izin, su yi dama da hagu suna masu wato ainihin gujewa abin da ka zo da shi na shirya. Menene yasa suke yin haka? Me ya same su ne? Fa aina tazhabun, ina za ku tafi? In huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ce ina za ku tafi? Allah ya ce ai abin da ake karanta muku magana ce ta Allah. Fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum, wanda ya so a cikin ku an yastaqim, in ya ga dama ya bi shari'a, in ya ga dama ya karkace, ba ruwan Allah. Shi Allah ya fi ƙarfin ya rusuna wa kuma sai da asar rusuna masa. Da haka da za ka zaran ka kama hanyar bata, sai Allah ya kawo shi da su taimake ka wajen ka bacci. Haka Allah yake. Idan ka kama hanyar shari'a, sai Allah ya kawo mala'iku su taimake ka wajen bin shari'a. Haka Allah yake lamarinsa. Sai Allah ya ce me? Ayadma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Yanzu a irin wannan halin naku da kuke gujewa gaskiya, kuke gujewa kiran da Ubangiji yake kuma sada'a, kuke wasa da sallah, kuke wasa da nafilfili, kuke wasa da karatun Qur'ani, kuke wasa da zikiri da salatin annabi, wai a haka kuma kuke kwaɗayin ku shiga aljanna in ji Allah? A yatma'u kullu mri'in minhum, yanzu kowannensu yana buri yana kwaɗayi an yi dukhala jannata na'im, wai ya shiga aljanna mai ni'ima. Dala ba burin kowa ba kenan. Ka je ka samu dan iska a kulab ka ce zaka kana son shiga aljanna, zai ce maka eh. Zai ce maka eh. Allah ya ba mu aljanna, sai ya ce amin. Amma aikin da za a je aljanna tun ba kowa waje. Ba haka ba ne? Ka je ka ga tarawih sai ga ba matasa. Matasan sai ka irga daidai daidai ne. Wai ana tarawih. Ina matasan suke? Ba su ana tarawih. Bari kuma ka lissafa tahajjud. Wannan tarawih ne ba bacci aka tashi ba. To kar ka kira kuma tahajjud. Don wanda bai iya zuwa tarawih ba zai je tahajjud ne. A cikin irin wannan watan na azumi ana samun masamari su zauna su dinga hira har zuwa ƙarfe 2 dare, ba su je sun kwanta ba. Sai dab da asuba sai shi ce yanzu lokacin baccin ku yayi, lokacin da kuma mummune za su tashi su yi ibada, su kuma shedanu sun kwanta. Haka ne shi lokacin kwanciyar shedanu kenan. Mummune na tashi, shedanu nawa na kwantawa. Yanzu a haka kowa yake fata ya shiga aljanna. Sai Allah ya ce kalla, wallahi ba zai yiwu ba. Kalla, a ha, ba za ta yiwu ba. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Yo ai mun halicce su daga abin da suka sani ne. Kowa ya tunanin asalin sa mana. Asalin kowa digon maniyi ne. To yadda ka zama wannan digon maniyin a da baka, to ka rubuta ka aje, nan gaba za a yi baka. Sai Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariki wal magharib. Allah ya ce ina rantsuwa da kaina. Allah yakan rantse da abin da ya ga dama. Nan fala uqsimu ba yana nufin korewa, lamun din ba ta korewa ba ne, a lamun din ta tabbatarwa ne. Fala uqsimu ai uqsimu bi rabbil mashariki wal magharib. Ina rantsuwa da ni Ubangiji. Allah ya rantse da kanshi kenan. Yace ina rantsuwa da ni kaina Ubangiji, wanda yake rabbul mashariki, ubangijin gabashi, wal magharibi, da ubangijin yammaci. Shi yayi gabas kuma shi yayi yamma. Allah ya ce inna laqadirun, wallahi tallahi mu masu iko ne wajen tada ku bayan kun mutu. Lalle mu masu iko ne tabbas idan kun mutu. Allah ce muna da iko mu tada ku. Akwai mai shakkan haka? Idan har ba kana shakkan haka, to ya aka yi kai bacci ka tashi?
A sadda ka kwanta baccin, ka san inda ka tafi? Daga nan fa in ka kwanta bacci ƙarfe 9 na dare, daga nan har zuwa ƙarfe 5 na asuba misali, ba ka taɓa sanin me ke wakana kuma a jikinka. A ina hankalinka ya tafi, ina motsinka ya tafi, baka san me ke tafiya ba. Kuma daga baya sai Allah ya tashe ka. Allah ya ce to irin wannan to ai muna da iko. Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Allah ya ce idan kuna tunanin wai tayar da ku zai ba mu wahala, to ku kalli sama mana, yadda muka halicci sama ko to ai yafi ku wahalan halitta, yafi girma fiye da halittar dan adam. Ƙasa ta fi girma fiye da halittar dan adam. To ubangijin da yi sama ya ƙasa, to kuma shine dan adam zai gagare shi. A wata aya cikin suratul Yasin Allah ya bayyana abin ƙarara. Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin. Yanzu mutumin da muka halicce shi da digon mani, malam ka je ka ga ka samu microscope da ake ɗauka ɗin nan, idan aka aje digon mani sai ya haska shi, za ka ringa ganin ƙwayoyin halitta da ke yawo a cikinsu. Wannan ƙwayoyin halitta sai Allah ya zaɓi ƙwaya ɗaya sai ya fitar da kai, sauran sai Allah ya zubar da su, kai ya zaba. Da Allah ya ga dama kai zai zubar sai ya zabo wani, a sai zaɓe ka. Allah ya ce daga digon maniyyi muka halicce su, amma Allah ya ce abin mamaki fa iza huwa me khasimun mubin, wai sai ga dan adam na husuma da mu, sai ga dan adam na ja da mu, mu da muka halicce shi daga wancan matakin. Allah ya ce ba ma wannan ba ma, wa daraba lana masalan, ya zo yana buga mana misali, ya ɗebo ƙasusuwa da suka rididdige, ƙasusuwan 'yan adam ya kwaso, ya ce ƙala man yuhyil izama, ya kawo gaban manzon Allah, wane ne zai raya wannan ƙashin wahiyar ramim bayan ta rididdige? Gaya min wanda zai raya ta. Wai shi yana mamaki, yanzu ƙashin nan ba komai a tare da ita, ba nama, ba tsoka, ba jijiya, ba komai, kashi ne iya kashi. Gaya min wanda zai raya ta bayan ta riga ta rududdige. Wai Allah yake tuhuma. Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya buga na mana misali kuma ya manta halittarsa a karan farko. Sai Allah ya ce to ka bashi amsa. Qul, ka gaya mishi, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ai a farko ya san ba uban shi ya halicce shi ba, wanda ya kage shi a farko to shi ke da ikon ya dawo da shi kuma a karo na biyu. To da Allah ya halicce shi a karon farko? Shi da ya san ba shi ya halicci kanshi ba, ubansa ba ne, ba uban ubansa ba ne. Haka kawai, kuma ba daga sama ya fado ba, ko ba haka ba? To wa ya halicce shi a karan farko? Nan sai aka bashi assignment ya je lissafi. Kuma a lissafin dan adam lafiyayyen hankali fa, ba na mahaukata ba, dan adam shi bai yadda da wani abu yana samar da kanshi ba, dole sai akwai abin da ya samar da shi. Wannan shine hankalin dan adam yake bayarwa. Ko waye, ko yaro ne ƙarami ya tashi, idan ya zo ya ga robar ruwa a nan waje zai ce wa ya aje? Haka ko? Ai ba za ka je ya ce robar ruwa ya aje kanshi ba, tambaya zai yi wa yawa wa ya aje. Kaga yaron nan ba tauhidi aka koya mishi ba, amma ya tabbatar da dole wannan robar ruwan ba zai aje kanshi ba sai an wa. In ya shigo ya ga wuta a kunne sai ce wa ya kunna? Ya san wuta ba zai kunna kanshi ba. Ko kun bayyance abin da kyau? Wannan kaga fidirin dan adam kenan. To ashe idan har dan adam ya yarda da wannan, to dole ya yarda akwai wanda ya samar da shi, shine Allah. To me abin mamaki? Allah ce bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Allah ce muna da ikon mu jera yatsun hannunka, mu jera duk gabanka ya dawo inda suke. Allah ce muna da ikon da za mu yi haka. Yanzu misali wanda ya kera jirgin sama, idan ka fasa jirgin ba zai iya ƙara kera wani ba? Wannan da ka fasa ba zai iya dawo da ita ba? Zai iya sarrafa ta ya sake dawo da ita yadda take. To Ubangiji ne kuma da ya haliccin ba zai dawo da yadda muke ba? Idan har wanda ya kera jirgi ba zai iya sarrafa wannan jirgin ya dawo da ita, eh, to mu ne kuma ba zai yiwu ba? Kai a wani ayan ma Allah ya ce inna wato qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ya ce ba an sa ku a kabari kun rududdige ba?
Allah ya ce to mun san abin da ƙasa take ci na naman jikinku. Duk wanda ya ɓace a ƙasa, ya riɓe ya bi ƙasa, Allah ya ce wa inda na kitabun hafiz, muna da list ɗin kowa. In lokaci ya zamata da kowa, wa inda na kitabun hafiz. To sai Allah yake cewa fala uqsimu bi rabbil mashariki wal magharibi inna laqadirun ala tabbas an nubaddila khairan minhum. Idan mun ga dama, duk wanda ya ki mana da'a sai mu canza shi mu kawo mai da'a, mu kawo wanda suka fi su alheri. Wa ma nahnu bi masbuqin, Allah ya ce ba a isa a gagare mu ba. To waye ashaddu wa abqa duk duniya? To akwai abin da su ma dole su zura wa sarautan Allah ido. To ba America bace ake ganin superpower? Ba wani superpower sai Allah wallahi. Duk duniya ba superpower, dan su kansu in bala'i ya taso ba sa iya tare ta. Lokacin da aka yi iskan Florida, ta iya tare ta? Lokacin da wannan wutan da ya kama na Angeles, ta iya tara wutan? Duk abin da ta yi amfani da shi na jirgin sama don ta tara wutan, duk technology duniya da suka amfani da shi, ba su ne uwar technology ba, amma ba su iya tara wutan ba sai da ta ci abin da za ta ci, sai sadda Allah ya ga dama ya kashe kayan shi. Haka da iska ya taso wanda ya zo ya raba mutane sama da miliyan 2 da gidajensu a Amerika. Wannan iska a Florida ya faru. Tun kafin iskan ta taso, scientists da suke ƙasan Amerika sun fahimci cewa wannan iskan za ta taso. Kuma suka ce sama da shekara 100 rabansu da wannan iskan Amerika. Malam, da suka ga alamar iskar za ta taso shine suka dinga shirya mata. Wannan ya nemo igiya ya daddaura kayansa, wannan ya nemi underground ya jijjefa kayansa, wannan ya yi kaza, duka sai da suka gama shirin ko? Allah ya ce ma tazaru min shay'in atat alai illa ja'alatuhu karramim, sai da tabbata kan komai ta watsa shi. Duk abin da suka yi sai da ya watse. Ina su fafawan yake? Ina su fafawan sun iya kare kansu? Wannan fa faidun ne min ghaidin cikin azabar Allah. Bis ne. Allah ma bai ma kama su ba. Wannan kawai wani abu ne kawai Allah ya nuna musu na ishara, bai fa kama su ba. Walau yu'akhizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Inda Allah zai kama mu da laifukan mu, da babu sauran dabba da ke rayuwa a doron ƙasa.
لكن يؤخره
Walakin akhiruhum ila ajalin musamma. To idan muka duba, Allah ya ce babu, idan mutum ya ƙi yin da'a, ba ruwan Allah, kawai zaka ga Allah ya canza ka ya kawo ni. Haka ne ko ba haka ba? Sai Allah ya ɗauko wani ya zo ya aji. Yasa duk inda zaka je, ko mun lalacewan wannan guri, sai kaga Allah ya ajana shi a wajen. Shekarun baya idan ana kiran Karami ake cewa dandalin 'yan sara suka ne, dandalin kwace-kwace, dandalin waye. To wani idan ya ji labarin a Karawa ke wannan karatun zai mamaki, saboda irin yadda sunan ta ɓaci a da. Dai in ka je ofishin SSS, ka je ofishin 'yan sanda, idan aka ce Karo, wasu ma in aka ce ana rigima Karo ba su zuwa, 'yan sanda ne su ce ba su je ba, ai wannan guri ya gagare su. Amma yanzu muka ce a nan muke wannan tafsirin, akwai abin mamaki, saboda me? Ƙarya ne duk lalacewar al'umma Allah bai ajana shi a wajen ba. Dole sai Allah ya ajana shi don a mukabalanci duk abin da ake ba daidai ba, don kuma Allah ya yanke wa mutane hujja a lahira na cewa ba a gaya musu ba. Allah ya ce za mu canza. Kamar misali cikin suratul Fath, Allah ya ce ha antum haula'i bi tud'auna litunfiqu fi sabilillahi wa in wa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi wallahu al-ghani wa antum wa in tatawallaw wallahu al-ghani.
يستبدل قوما
Kaji Allah abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce ni fa da kuke gani na nan na wadata, na fi ƙarfin taimako, in ji Allah. Wa antumul fuqara, sai mai maka ta kala rawu ya ce ku ne matsiyata. Kuma gaskiya ne, duk matsiyata muke a wajen Allah. Wallahi shugaban ƙasa matsiyaci ne a wajen Allah. Eh, gwamna matsiyaci ne, minista matsiyaci ne, ciyaman, duk matsiyata ne gaban Allah. Ba wani wanda yake da kima sai na imani. A ko ba haka ba ne? Taro ne ya ce na cewa shugaban ƙasa matsiyaci, da gaske ne matsiyaci ne a wajen Allah.
A ko ba gaskiya ba ne? Ita ce Allah ya ce wa in tatawallau, Allah ya ce ku yi addini ba za ku yi ba, ku bayar da dukiya ba za ku yi. Allah ya ce wannan fa labari ne kawai. Idan kun ki, Allah ya ce yastabdil qauman gairakum, zan kawo wasu in canza su da ku da su, in canza ku da su. Sun malaya kunu, su kuma ba za su zama irin ku ba. Su kuma sai Allah ya taimake su su cincida addinin, su tsaya su yi aikin yadda ya kamata tsakani ga Allah. Shi Allah haka yake, duk inda zaka ji haka Allah yake tsaransa. Ba ruwan Allah da kai ko girman rawaninka ko jama'ar, ba ruwan Allah. Wani zai ɗauko ya kawo kuma ya mukabalance ka. Fadharhum, Allah ya ce rabu da su, yahudu su yi ta kutsawa suna abin da suka ga dama na sabo, wayal abu su yi wasa yadda suke so. Allah ya ce ka rabu da su hatta ka bar su har zuwa lokacin da yulaku za su haɗu da yawmahumul ladhi yu'adun, ranan da aka yi musu alkawari cewa za su gamu da Allah da azabarsa yana nan zuwa. Tunda dai babu wanda ya sai dawama a duniya, to ai magana ya kare. Ai Allah ya gama da mu da ya ce ba mu dawama ba. Ai Allah ya gama da dan adam da yasa yana iya mutuwa. Allah ya gama da dan adam da yana iya bacci. Duk yadda dan adam yake takama, can sai ga bala'i yayi bacci. Shikenan masifa ta yi bacci, sai kuma in ya tashi. Allah ne kuma ya kawo haka. Allah yana da inda yake kama dan adam da yawa. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'a, Allah ce ranan da za su ringa fita daga cikin kabarinsu, shine ajdas. Kabari sai ta tsage, sai su ringa fitowa sira'a da sauri, ka annahum ila nusubin yufiduna ko ila nasbin yufiduna. A wata kira'an nasbin, akan ba nunun din nasba. Wata kira'an kuma shine nusubin din, shine shi wata kira'a ana mata nasba sai a daure sadun din, sai zama ila nasbin yufidun. Wannan kira'ar kuma ta Hafs ila nusubin yufidun. To sun fassara shi da fassara biyu. Wasu ka ce ila nusubin, za ka ga suna ta guduwa, an tashi daga kabari ana tsere kamar suna zuwa wajen wata tuta da aka kafa, shine ila nusubin yufidun. Wasu suka ce ila nusubin yufidun, suna tsere kamar yadda suke guje-guje wajen zuwa wajen gumakan da suke bautawa a duniya. To a ranar kiyama za su yi guje-guje domin zuwa filin hisabi, domin kowa ya je girba abin da ya aikata. Allah ya ce daga cikin yadda zaka gansu khashi'ata, zaka gansu kowa ya koma yayi kankan da kai, absarun idanuwansu yayi ya koma ya rena fata, shine abin da Bahaushe yake fara. Kowa za ka shi ido ya rena fata. Tarhaquhum zilla, ga kaskanci da wulakanci ya haɗu da su a wannan rana. Allah ya ce zalikal yawmul ladzi kanu yu'adun. Wannan ita ce ranar da aka yi musu alkawari kuma ga ta sanganta. Tuntuni suke cewa to wai ina ranar, ya za a yi ne a ce ina azaba, wa ya je lahira ya gano? Allah ya ce yanzu gashi kun gani, ai haka abin yake, gashi ne yanzu kun gani. Dama mu ba mu da shakka kan haka. Masu shakkan ne Allah ya gaya musu su daina shakka. In kuma suna shakka, Allah ya ce ka bar su su haɗu da ranar. In
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sai muna musu barka da wannan lokaci a cikin wannan wata ta azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya sada mu da alkhairi cikin wannan wata. Kamar da kuke gani a cikin ayyukan da muke gabatarwa a cikin wannan wata na azumi, akwai ciyar da bayan Allah. Kamar yadda muke duk shekara, kuma mutane sun sani kuma suna taimakawa duk shekara a yi wannan ayyuka. Idan ka lura, sati da ya gabata da aka fara azumi, mun ware a buhun shinkafa da kuma shinkafa na tuwo da aka yi masa da kuma aka dafa shinkafa, muka ciyar da mutane ɗari ɗari. Mun tsara cewa wannan shekaran za mu ringa ciyar da mutane ta hanyar dafa abinci da kuma hanyar raba abinci ɗanye ga mata. Shi wancan dafaffe da ake dafawa a raba yana amfanan masu azumi ne maza da suke zuwa masallaci wanda ba su da abin da za su ci. Shi kuma wannan da muke ba ɗanye yana amfanan mata ne da suke gidaje ba su da abin da za su dafa wa yaransu, kama daga marayu da kuma gajiyayyu. Sai muka tsara cewa wannan shekaran za mu raba abin gida biyu, za mu ɗauki nauyin masu dafawa su gaba da gudunmuwansu ta fuskan dafa abincin ana rabawa. Mun tsara cewa duk ranar Juma'a da Asabar, ranar Juma'a za mu dafa abincin mutane 100 mu kai, Ranar Asabar ma za mu dafa abincin mutane wato ainihin 100 mu kai. To idan muka duba wannan matakin, za mu ga cewa aikin ya kankama a cikin wannan wata, kuma gwargwadon da abin da mutane suke tallafawa muke wato ainihin wannan aiki a cikin wannan wata. Allah ta'ala muke roƙo karɓa mana. Ga mai buƙatar taimaka zai iya taimaka mana domin ci gaba da wannan ayyuka da sauran aikace-aikace na tafsiri da sauransu da kuma ciyarwa ta hanyar account number da muke da shi ƙarƙashin wannan foundation ɗin ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Shine ga number account ɗin kamar haka: 0009899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Bank, Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari mu faɗa da Hausa boko: 0009899393. Sannan wanda yake buƙata ya samu ƙarin jawabi daga gare mu yana iya tuntuɓar mu a WhatsApp ta 090 31 69 24 24. Wanda yake buƙatar magana da mu kai tsaye yana iya tuntuɓar sakataren mu ta lambar sa 08066862571. Insha Allah ta'ala za ka iya samu. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu ya sanya mana wannan abin a mizani. Akwai mahimmanci matuƙa, akwai mahimmanci matuƙa a cikin wannan wata ka samu kanka cikin masu yin abubuwa guda uku kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Fatir. Allah ya ce: innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle wa'inda suke karanta littafin Allah, kaga yana daga cikin babban aiki da za a yi a dinga karanta Qur'ani a cikin wannan wata. Wa aqamu salata, kuma mutane su dinga tsaye da sallah, ku je tarawih in ana yi, idan ana tahajjud ka je, kuma ka kiyaye sallah akan lokaci. Sai Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum. Abu na uku da ya kamata ka yi a wannan watan, ji Allah, ka ciyar da abin da muka, sannan suna ciyar da abin da muka ba su na dukiya sirran asirri wa alaniya da bayyane. Allah ya ce yarjuna tijalan tallan tabur, suna fatan samun wani kasuwanci da Allah wanda ba ta wato ainihin ba hasara a cikinta. Allah ya ce li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah zai cika musu falala na aikin da suka aikata kuma ya ƙara musu sama da abin da suke buƙata a wajen Allah. Lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, abin godiya ne. To muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya sanya wannan aika namu a mizani, kuma ya yawaita mana masu taimakawa domin ci gaba da wannan aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.